Bilal Bello ko ina tunanin sunan shi kenan. Kai haƙuri, yana kira sunanka a feji na, aiki ne ta biyo ta kanka. Idan kuma ka ji haushin bidiyon nan, to kai haƙuri, amma gaskiya ce, kuma gaskiya ɗaya ce daga ƙinta sai ɓata. Tsakani da Allah, abin da kai ya ɓata min rai kuma ya bani mamaki, kuma na san ba ni kaɗai abin ne ya ɓata min rai ba. Yau aka ce idan akwai wanda zai rufa ma amanin nan, wannan yarinya Amani asiri a midiya, ya rufe mata asiri. Yau a ce ga asirin Amani misali a wajenka, ina tunanin babu wanda zai iya rufe wannan asirin ya adana fiye da kai, saboda duk mai ta yarin nan ko mai ta zama a midiya sanadiyan ka ne. In ta zama ma mutum ya kirki, kai ka kawo ta midiya. In ta zama mutum ya banza ma, sunan ka za a kira a ce ai sanadiyan ka ne. Amma ka fito live ka zo kana nuna wa mutane ai ga bidiyon da ake magana Amani ta yi kaza kaza, wa iyazu billahi. Ban taɓa tunanin Bilal kai innan za ka yi wannan abin da kama wannan yarinyan ba. Like, to be honest, in ma ita ce a bidiyo, in ma ba ita ba ne ba, za mu zo ba mu zo kan wannan ba, ke ba mu zo kan wannan ba. Kai ya kamata a ce kana ɗaya daga cikin mutumin da zai iya rufa ma yarinyar nan asiri. Amma a'a, kawai ka buɗe live, live fa, live fa, mutane suna gani fa. A matsayinka na wanda ka sanu, duk ma hasanan mutum da duk hasanan ga mutum da zai ce eh ai ka sani, tunda kana da mabiya kusan miliyan 2 zan ce, ko sun ma kai miliyan 2. Ta ya za ka zo ka buɗe live ka dinga cewa eh ga bidiyon Amani, wannan ne bidiyon gashi nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka kyauta ba. Wanda suke baka shawara, wa'annan na bayan naka da kuke live da su, wallahi munafukai ne, ba su baka shawara mai kyau ba. In sun san kayi kenan. Me haka? Sannan ita wannan yarinyar Amani, in tana da yan uwa, maganan gaskiya kusa nan ta bar media, ta dan ta tafi, ta dan huta na sauran lokuta, saboda abin yayi muni. Duk da na ga ta fito ta ce ba ita ba ne, amma ai in mafaɗi wawa ne, maji ba wawa ba ne. In ma ita ne, in ma ba ita ba ne ba dai, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirya ta. Kowa da nashi, kowane allazi na wane ne, kowane allazi wahidin da nasa amanu, Hausawa ke cewa. Ba za mu fito muna judging ɗin mutum akan abin shi ba. Amma in tana da iyaye yarinyar nan, dan Allah suwa Allah suwa Annabi su ɗauki yarinyar nan. In ma ba 'yan Najeriya ba ne, ta koma ƙasar ta, dan ba ta kama da 'yan Najeriya ba. Ta tattara ta koma ƙasar ta, ta huta ba rayuwar ta. Wannan media ya zama mata masifa, kuma ce ya zama wasu mu masifa. Yarinya baki da aiki sai shiga cikin maza, maza, maza. Baki da wani abokan haɗayya da kike da yi sai duk kamun kan mace. In aka ce yau tana mu'amala da maza, dole a samu matsala. Dina take da kamun kai, kin ga dama ki saka hijabi daga saman kanki har ƙasa, ki ɗauko likabi ki saka. Inda za a ce yau kina huɗɗa da maza barkatai, kina shiga maza kai tsaye, ki shiga cikin maza kullum a miki bidiyo ba a ganin ki da mata wai sai maza, to wallahi ki tabbatar da cewa akwai ran da za a samu matsala. Saboda Allah subhanahu wata'ala ba haka ya tsara ba. Yayi ki ke a matsayin mace ce, shi kuma namiji yayi shi a matsayin namiji ne. Babu wata alaka za ta shiga tsakanin mace da namiji wanda ya wuce yan uwantaka ko kuma aure. Abinda musulunci ya tsara kenan. Da zaran kuma ka kauce wa musulunci, sai kaga ka fara fadawa matsala, ka fara fadawa damuwa, ka bar Allah ne. Sai abu ya zo ya faru, sai ku ji mutane sun fara ai kaddaran ta ce a haka. Babu kaddara, akwai abin da ake ce ma kaddara wanda musulunci ya ce mana in wannan abin ya faru da kai, wannan kaddara ce. An babu yadda za a yi ka ɗauki kafanka da kafafunka ka je ka tsoma cikin wuta ka ƙone, bayan ka san fa ƙonewar za ka yi, sai ka ba daga baya saboda Allah shine sarkin laifi, sai ka ce ai Allah ne ya kadarta ka ƙone, kuma kai ka ɗauki kafafunka ka sa cikin wutan. Saboda haka mu yi hankali mata, musamman ma yaran nan. Ni yaran ku na fiji ma, wa'annan manya-manyan matan ku ƙyale su, in sun je sun yi wani abu ma da su ɓata rayuwarsu, su za mu riga da sun girma. Amma a matsayinki na yarinya ƙarama, ki yi taka tsantsan da rayuwarki. Babu biki ba fara fa rayuwa ba, amma biki fara rayuwa ba, kin yi destroying ɗin rayuwa akan hanya. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah kuma ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta. Ina makuwa fatan alkhairi.